Wasanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 2 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 139, mun shiga ta 40, to amma kuma lokaci ya ƙure ba mu fara bayani a cikin ta ba. Da haka kai tsaye za mu fara daga aya ta 40 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Ubangiji ce wa qad nazzala alaikum fil kitab, hakika an riga an saukar muku a cikin littafi, shine Alqur'ani mai girma, an idza sami'tum ayatillah, cewa idan kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ko ana musu izgili. Abinda ake nufi da ayoyin Allah a nan, imma yayin karanta su wani ya rinka wargi ko ya rinka dariya, baya bayar da girman da ya dace a baiwa ayoyin, imma kuma lokacin da ake fassarawa ko ake fashin bakin su ko kuma ake aiwatar da su a aikace, duk wannan na ɗaukan ayoyin Allah. Yayin da mutum ya tashi yana sallah, yanayin ruku'insa da tsayuwarsa da sujada da karatun Alkur'ani da yake yi bisa ga tsari, fassara ne na ayoyin Allah. To idan mutum ya yi izgili ko ya yi dariya ga irin wannan sallar, kamar ya yi dariya ne ga aya cikin ayoyin Allah, don fassarar ta yake bayarwa. Haka lokacin da mutum ke karantawa a matsayin jan bakin, kamar lokacin da Malam Sa'idu ya karanta ayar, sai mutum ya yi dariya ko ya yi izgili, to nan ma dariya ne ga ayoyin Allah. Haka lokacin da ake fassarawa da baki, duk wani na ɗaukar ma'anar mai ayoyin Allah. Wa qad nazzala alaikum fil kitab, an riga an saukar muku cikin Alqur'ani, an idza sami'tum ayatillah, idan kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, kuma ana musu izgili da dariya, fala taq'udu ma'ahum, masu yin hakan kada ku zauna tare da su, hatta yaqudu fi hadisin ghairi, har sai sun shiga cikin wani zancen daban ba wannan da suke yi ba. Amma matuƙar mutane suna izgili ga hukunci na addinin Musulunci, suna dariya ga wani hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma kai ka zauna a wajen, to kama kai tarayya da su cikin laifi. Zaman ka a wajen sai fa in zaka yi musu wa'azi, sai fa in zaka hana su, sai in zaka ja kunnen su, kana tsammanin za su daina. Amma in ka san baka da ƙarfin halin da zaka yi musu magana, ko kuma in ka yin wannan sallar, kamar yayi dariya ne ga aya cikin ayoyin Allah, don fassarar ta yake bayarwa. Haka lokacin da mutum ke karantawa a matsayin jan bakin, kamar lokacin da Malam Sa'idu ya karanta ayar, sai mutum yayi dariya ko yayi izgili, to nan ma dariya ne ga ayoyin Allah. Haka lokacin da ake fassarawa da baki, duk wani na ɗaukar ma'anar mai ayoyin Allah. Wa qad nazzala alaikum fil kitab, an riga an saukar muku cikin Alqur'ani, an idza sami'tum ayatillah, idan kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, kuma ana musu izgili da dariya, fala taq'udu ma'ahum, masu yin hakan kada ku zauna tare da su, hatta yaqudu fi hadisin ghairi, har sai sun shiga cikin wani zancen daban ba wannan da suke yi ba. Amma matuƙar mutane suna izgili ga hukunci na addinin Musulunci, suna dariya ga wani hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma kai ka zauna a wajen, to kama ka tarayya da su cikin laifi. Zaman ka a wajen sai fa in zaka yi musu wa'azi, sai fa in zaka hana su, sai in zaka ja kunnen su, kana tsammanin za su daina. Amma in ka san baka da ƙarfin halin da zaka yi musu magana, ko kuma in ka hana su ma ba za su hannu ba, to mafi kyau sai ka tashi ka bar wajen. Shine fala taqawdu mahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, innakum idan mithluhum, innakum lallaku idan, in har kun zauna tare da su din suna ci gaba da yin wannan laifin, mithluhum, kun zama irin su. Yadda za a ba su laifi haka za a ba ku laifi.
Yadda za a kama su da uquba a nan duniya ko a lahira, haka za a kama ku da uquba a nan duniya ko a lahira. Inna Allah jami'ul munafiqina, lalle Ubangiji ta'ala zai tattara munafukai, wal kafirina, da kafirai, fi jahannama jami'a, a cikin wutar jahannama gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Wata ayar cikin suratul an'am cewa ta yi: wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin wa ma 'ala allazina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Kamar dai wannan take, abin da waccan ta kara na bayani shine kila ka iya zaunawa kana mai mantuwa, ka manta da cewa wannan majalisin, wannan dandalin, wannan wurin hiran wuri ne na sabo, sai bayan ka zauna har an fara yi sai ka tuna. To shine Allah ta wa in ma yunsiyannaka shaytan, idan shaytan ya mantar da kai, shi yasa ba a cewa na manta ko a ce Allah ya mantar da ni, sai dai a ce shaytan ne ya mantar da ni. Ina fata an fahimta. Ai gashi nan cikin suratul Kahfi: wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura fattakhadha sabilahu ila akhir al-aya. Ma'ana dan adam ko da yayi mantuwa ba zai ce ba Allah ya mantar da ni, kuskure ne. Kuma dan adam ba zai ce ba na manta haka waye shiru, sai dai ya ce an mantar da ni ko ya ce shaytan ya mantar da ni. Idan ya ce an mantar da ni, ma'ana bai jingina mantuwar zuwa ga kowa ba, to sai ta tafi zuwa ga wanda laifinsa ne cusawa dan adam mantuwa, wato shaytan kenan. Idan ko ce shaytan ya mantar da ni, kaga shikenan ya jingina abu dama zuwa ga mai shi, amma ba zai ce na manta ko ya ce Allah ya mantar da ni ba. Yasa da dama na gudana a cikin harsunan mu kaza Allah ne ya mantar da ni, ba haka ake cewa ba. Ko shakka babu Allah shi ke kaddara komai, mai faruwa da wanda ya faru da wanda bai faru ba, yaya zai faru, duk Allah ke kaddara shi. To amma ana jingina ayyuka na alkhairi zuwa ga Ubangiji, amma abin da ya shafi sharri ba a jingina masa ta'adduban ma'ahu subhanahu wa ta'ala. Wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. In ma shaytan ya matar da kai sai ka je ka zauna a wannan majalisin ko kika zauna a wurin tattaunawar da yake na sabon Allah ne, to fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin, kada ka ci gaba da zama bayan ka tuna din tare da azzalimai. To wannan duk zai shiga cikin zama irin wannan wanda aya ta hana, wato wanda wannan aya ta nan da cikin suratul an'am suka hana mutum ya zauna a dukkan wurin sabo, mutum ya zauna tare da masu shan barasa a mashaya ko a mes, mutum ya zauna tare da masu karta, mutum ya zauna tare da masu ludo, mutum ya zauna tare da masu sunuka yana kallon su suna bubbugawa, shi baya yi, duk laifin su ɗaya. Innakum iz misluhum. Ai an kamo waɗansu mutane lokacin Umar ibn Abdul Aziz sun yi laifin shan giya, za a yi musu bulala, sai ɗaya daga hannu ya ce wallahi ban mu'minin, hasali ma azumin nafila ne a baki na yau. Sai ce ba ka zauna a wajen ba? Ya ce na zauna. Sai ya ce masu bulala ko fara da shi. Aka ce amirul mu'minin bai sha ba, sai ce Allah ne bai ce innakum idan, ai in har kun zauna a wajen kun yi tarayya ku da su kenan.
Na'am.
Ma'ana ba a son taron mutane wanda ba su da kirki ka kara musu yawa, so ake ka karawa taron mutanen kirki yawa. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Sai aya ta gaba.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Wata sifa cikin sifofin munafukai, allazina yatarabbasuna bikum, su ne waɗanda suke jiran musiba ta sauka akan ku. At-tarabbus huwa an tantazira nuzul al-musibati ala ghayrik, wato ka rinka zama kana cap, ina ma kaza ya samu wani, ina ma abu kaza ya samu gawa ne. To wannan shine siffar munafukai. Fatan su su ga rashin nasara ya sauka akan ku, fatan su su ga wani abu na cutarwa ya sauka akan ku, hukumun ne. Shine ma'anar allazina yatarabbasuna bikum. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan buɗi ya zo muku daga wajen Ubangiji, kuka ci nasara akan abokanan adawar ku, to nan kuma sai kaga sun taho fa. Qalu, sai kaga sun ce alam nakum ma'akum, shin ba ma tare da ku? Ai yadda kuka kalmar shahada Mu ma mun yi yadda kuke waɗansu ayyuka na zahiri na Islama, mu ma mukan jure mu yi waɗansu ayyukan na zahiri na Islama. Dama munafikai ba su kafirce ba ne gaba ɗaya ba, a sukan yi waɗansu ababan dan ganin ido ba dan Allah ba. Alam nakum ma'akum, shin ba ma tare da ku? Amma wa in kana lil kafirina nasibun, idan ko kafirai ne suka ci nasara akan ku, suka samu rabo akan ku, qalu, sai munafikai su ce alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin. Wato sai su je wajen kafiran su ce alam nastahwiz alaikum, shin ba mu taimaka muku ba da shawara da bayar da asiran mu'mine ta yadda za ku ci galaba akan su? Wa namna'akum minal mu'minin, shin ba mu ba ku tsaro da kariya ba game da mummunan? In mun je an tattauna muka ji sun faɗo wani abu, mai maza mu zo mu faɗa muku yadda za ku toshe can, ku rufe can, ku garkabe can dan kar a kawo muku hari. Wato kaga sun raba kafa kenan. Shi yasa manzo Allah ya siffanta munafikai a cikin hadisin sahih Muslim cewa kashatil a'irati tayaru ila haula'i marra wa ila haula'i marratan ukhra. Wato kamar akuya ce wata take me baina ghanamaini, tsakanin wato garken awaki guda biyu, nan ga wani garken, nan ga wani garken guda biyu, waɗannan sun taho, waɗannan sun taho, ita kuma ta ɓata tana tsakiya. Idan ta ji waɗannan sun yi kuka sai ta yi musu kuka, ta yi tsammanin su ne 'yan garkenta. Haka in an jima waɗannan suka yi kuka sai ta wayoyo ta ansa musu. To haka munafiki ga tsakiya. In aka yi kururuwa ta imani shi ma sai ya zo ce amanna, mun yi imani. Amma idan ya ga kafirai kuma suka ci nasara kuma sai ya je ce kuma su ma ai yana tare da su. To haka munafiki yake. Wato sharru khalqillahi kenan ala wajhil ard. Wannan ba ƙaramin mummunan sifa bace ba mutum ya samu kansa a cikin hali na munafunci. Mu lura da ayar ta isara zuwa ga wani abu guda biyu. Abin da ya shafi mummune sai aka sa masa suna fathu.
Na'am.
Abinda yake a janibin kafirai sai aka ce masa nasib. An gane ku? Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum, amma wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaikum. Saboda al-fathu ya ƙunshi nasara, ya ƙunshi kwanciyar hankali, kuma baya zuwa daga wajen kowa sai daga wajen Allah ta'ala shi kadai. Faftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma lafazin annasibu wani abu ne dan kankani, abu ne dan kankani, bai taka kara ballantana karya, amfaninsa baya dorewa. Amma alfatuhu shine amfaninsa ke dorewa. Da haka su mummunai abin da suke samu akan kafirai sunansa alfatuhu, domin daga Ubangiji yake.
Na'am.
Amma su kafirai abin da suke samu wato akan mummunai sunansa annasibu, wani dan kaso na duniya wanda baya da amfani mai yawa.
Na'am.
Kuma sannan baya dorewa. Kuma sannan a hakan idan an bincika sai a ga mummunan ne ke da nasara. Domin meye nasaran wanda ba musulmi ba? Ya kashe musulmi. To idan ya kashe ka kai shahada. Idan kuma kai kashe shi kuma ka ci nasara, ka samu fatuhu. In ya kashe ka kuma kai kai shahada, ma'ana kai baka da hasara. Shi kuma idan ka kashe shi kenan ka kashe mushi. Sannan in shi ne kuma ya kashe ka, sannan ya tunkuɗa ka gidan aljanna kenan, ya raka ka ka tafi. Shi kuma ya tsaya a gidan duniya wadda take karau farau farau ce kuma karau ce. To kaga kai ne ka ci galaba a kansa. Shi yasa Allah ce wal hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin.
Na'am.
Cikin abin nan, cikin suratul Tauba ko cikin suratul Tauba. Wani bawan Allah ne ya bugo min waya ina Kano, ya ce ina sauraron tafsirinka, abin da yake wahalar da ni shine abu ɗaya, sai kai ta jawo ayoyi baka faɗin surar da suke da kuma aya ta nawa ce. To kaga ya dora min wahala.
Na'am.
Sai duk ayar da zan ja sai na ce sura ta kaza, aya ta kaza. Nace gaskiya ba zan iya ba, saboda ba zan iya kididdigar ayoyin da zan iya ja ba a wajen tafsiri, gurgurdan yadda ya zo ne, gurgurdan yadda dangantakar zance ta kama. Sai dai mu raba, kar ka samu buƙatar ka gaba ɗaya, ni ma kuma kar in ma ruwa gaba ɗaya. Kawai zan riƙa ƙoƙari idan ban manta ba, in na tuna na jawo aya in ce cikin sura ta kaza, amma ba zan baka lambar ta ba.
Na'am.
Shi yasa da na ga wannan sai ce cikin suratul Tauba, kaga an dan samu shi kenan cikin suratul Tauba. Ubangiji ta'ala ya ce allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirin nasibun qalu alam nastahwiz alaykum. Al istihwaz shine al ghalaba, istahwaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikra Allah. Ma'ana istahwaza alaihim yani ghalaba alaihim wa haymana alaihim wa salabahum iradatahum. Shaytan ya ci galaba akan su. Alam nastahwiz alaykum wa namna'akum minal mu'minin. Sai Allah ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Lalle Allah zai hukunci a tsakankanin ku ranar tashin kiyama.
Ya tantance mummunai da siffofinsu na dacewa da samun yardan Ubangiji, sannan kuma a tantance munafukai da siffofinsu da ke nuna tabewa a kansu. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, da dai Ubangiji ta'ala ba zai baiwa kafirai wani tafarki akan mummunai ba. Lafazin as-sabil a nan gurin yana nufin galaba. Waɗansu malamai suka fassara as-sabil a nan gurin shine as-sulta, wato iko. Ubangiji ta'ala ba zai taɓa baiwa kafirai iko akan mummunai ba. To kila idan wani karanta wannan gaba a cikin wannan aya sai to ai a zahiri yau idan muke ganin a duniya ko ba haka ba ne ba. An samu waɗansu bangarori na duniya wanda kafirai sun ci galaba akan mummunai. An gani a Palestine, an gani a Iraki, an gani a waɗansu wurare, ana ganin akwai wani bangarori na galaba da kafirai suka samu a yankin Kashmir da damu na Pakistan, shi na India, ana ganin haka shi. To ansar da zaka bar a nan gurin shine manzon Allah yayi bayani cikin hadisin Bukhari, ya roki Allah madaukakin sarki kadda ya ɗora waɗanda ba musulmi ba akan musulmi, ya ba su nasara ta gaba ɗaya akan kowa da kowa. Allah kuma ya ansa ba zai wannan ba. Cin galaba akan mummunai a wani ɓangare na duniya baya nuna cin galaba a kansu a dukkan duniya. Abinda ayar take nunawa a dukkan duniya ba zai yi ba, amma a wani loko, a wani ƙauye, a wata unguwa, a wata ƙasa, a wani saƙo, a iya samun mummune su samu kansu cikin rauni, kafirai su lallasa su, su ba su wahala, su karkashe waɗansu daga cikin su. Dan wata hikima ta Allah madaukakin sarki, amma dan ya tsarkake imanin su, kamar da yake wali yabtali Allahu ma fi sudurikum wali mai sama fi qulubikum. Ma'ana Ubangiji ta Allah dan ya tsarkake abin da ke cikin zukatanku, yayi tamhis na qulub din. Imma kuma wato ainihin saboda mummunan sun yi wani aiki na sako da rashin yin aiki da addinin Allah wanda ya gadar musu da rauni, irin wanda ya faru a yaƙin Uhud lokacin da Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha, sallati qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Galabar da aka ci akan ku, ku ne kuka jawo, ku ne annabi ya tsayar da ku ana ya ce kar ku bar nan, kuka bar wajen. Da haka sai rashin nasara ya zo, da kun tsaya a wajen da ba ci galaba akan ku. Ashe sabo na jawo wa mummunai wahala, wato idan sun haɗu da waɗanda ba mummunai ba su wahalar da su sakamakon sabo da mummunai ke yi.
Na'am.
Rinjayen ayyuka na barna, rinjayen ayyuka na masha'a, rinjayen ayyuka na ta'addanci, rashin gaskiya, sace-sace, kashe-kashe, kin juna da ke tsakanin mummunai da hasada da kyashi, duk yana jawo kafirai su ci galaba akan mu. Matukar akwai kyashi da hasada mai tsanani a tsakanin mu juna, malami da malami, sarki da sarki, attajiri da attajiri, to kaga babu inda za mu kai labari. Dan kasuwa da dan kasuwa, dan siyasa da dan siyasa, ga shagon wannan, ga shagon wannan, amma ba a ga maciji, sai dai a yi dariya irin dariyar zaki. Kasan dariyar zaki ba dariyar Allah da annabi ce ba. Isa suka ce idza ra'aita nuyuban laysi barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. In kaga hakorin zaki a waje kar ka taba tsammanin murmushi yake yi. In kana da wurin buya ka gudu. To haka mutanen mu suke yanzu, haya irin dariya dai haka ta siyasar duniya, yadda za a haɗu kowa ya kowa dariya, a sha shayi tare, a yi kaza kaza, a ci biskit kowa baje, amma kuma kowa a zuci yana kula da dan uwansa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo al'ummar musulmi tasgaro. In akwai wannan dole akwai wahala inda duk ake yin wannan. Shi yasa a yanzu musuluncin ai yana da galaba a waɗansu wurare, yana da rauni a waɗansu wurare. Wato ka iya cewa mataki guda huɗu ne. Wani matakin musuluncin na da ƙarfi, wani wurin tsaka-tsakiya, wani wurin da rauni, wani wurin kuma babu gaba ɗaya. Ga musulman amma su da zero, duk matsayin su ɗaya. To wannan ya danganci irin koyarwar addinin musulunci ko rashin koyarwar, aiki da addinin musulunci ko rashin aiki da shi, duk shi ke jawo wannan. Dan kar wani ya karanta wannan ayar ce to ai ga aya ta ce kaza kuma gashi abin da muke gani a yau da gobe ya saba wa ayar. Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Mummune gaba ɗaya na duniya a ce an ɗora kafirai akan su, Allah ya ce ba zai wannan ba, sai dai wani wurin, wata ƙasar, wani garin. Ina fatan kun fahimta. Kuma da wannan gabar dai ake kafa hujja wajen cewa ba shi halatta mace musulmi a ce wani namiji ba musulmi bai aure ta. Mace musulma wani namiji ba musulmi bai aure ta, wannan bai halatta ba.
Na'am.
Hujja walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Dan saboda idan aka hadu ga mace ga namiji, dole akwai shugaba, akwai wanda ake shugabanta. Waye shugaba? Miji ne shugaba. Da Allah ka Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To sai zanto ita mummuna, shi ba mummuni ba, kuma a ce shi ne shugaba akan ta, kaga ya ci karo da zahirin wannan ayar wajen walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Amma namiji musulmi ya halatta ya aure wadda ba musulma ba in ta zanto ko ba yahudiya ko kirista, ya halatta halacci, saboda shine shugaba akan ta.
Ina fata an fahimta. Wannan kuma saboda aya da ke cikin suratul ma'ida wadda za mu zo mu yi sharhin ta nan gaba, wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum, kila nan da yini biyu ko yini uku masu zuwa insha Allah ya kai mu.
Na'am.
Sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Ubangiji ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, su munafikai sukan yi yunkurin yaudarar Ubangiji ta'ala, wa huwa khadi'uhum, Allah kuma yana mayar musu da martani ne ya yaudare su. Abinda ake nufi da yaudara, ka faɗa a mutum abin da ba shi kake nufi ba, wanda kake so ya ji sai ka faɗa masa, wanda baya son ya ji sai ka ɓoye masa shi, wannan shine yaudara. To su munafikai sukan yi mu'amalanci Ubangiji ta irin wannan hanya. Abinda Ubangiji ta'ala ke so daga wajen bawa shine imani, abin da Allah baya so shine kafirci. Da haka ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, baya yarjewa bayi, bai yadda bayi su kafirci ba. To su munafikai sai suka ce to bari mu bayyana imanin da baka, tunda shi yake so ya ji, idan yaso sai a ɓoye wato kafircin a zuci. Kaga sun bayyana abin da yake so, sun ɓoye wanda baya so. Kaga mukhada'a ce wannan. Wannan inda ne suka yi wa ko suka yi maka ko suka yi masa, wato sun yaudare mu kenan. Amma Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukata, alimun bi zati sudur. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Ba abin da yake boyuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Ta yaya zaka ɓoye wani abu a zuci ka bayyana kishi sa da baka ka ɗauka wani gane ba? To amma sai Allah ya kawo labarin a yadda ita ce aqida su, yukhadi'una Allah, munafikai suna yaudaran Ubangiji, ma'ana ya faɗi abin da shi suke nufi, ba wai abin da shi a wurinsa haka din ba ne dan baya yaudaruwa. Ina fata an fahimta. Wa huwa khadi'uhum, Ubangiji ta'ala kuwa shine yake yaudarar su, abin nufi shine yake ɓoye musu abin da ba shi suke so ba. Abin da ba sa so shi da azaba, shine wuta, to sai ya ɓoye musu ita dan sai an je lahira kenan. A nan gidan duniya da suka furta kalmar shahada sai ya hana annabi a yaƙe su, ya hana annabi a karkashe su, ya hana annabi cewa a je a ƙwace dukiyar su. Sai suke ganin ababen da ake musu na musulmai iri ɗaya ne, to idan an tashi a can ma sakamakon zai zama mai iri ɗaya. To kaga huwa khadi'uhum kenan. Su yaudarar su ta farko zalunci ne, amma abin da aka jingina ma Allah na cewa yana yaudarar su shi ko menene adalci ne, dan mayar da martani ne. Wai Bahaushe ya ce ramu cuta ga mucuci ibada, ba wannan kashin magana ne kawai, ma'ana dai mayar da martani ne. Idan ina fata an fahimta, duk wanda ya zo samu ne ya mare shi, shi ya zalunci, shi kuma idan ya rama daidai yadda aka mare shi bai yi adalci. Da Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ma'ana dan mutum yayi wannan ba za a ce na farko shine azzalimi, amma na biyu bai zalunci ba. Dan haka dai a nan gurin Ubangiji subhanahu wata'ala na ba mu labarin irin yadda suke mu'amalantarsa, mu'amala ta mai yaudara. Shi kuma Ubangiji ta'ala yana mayar musu da martani sakamakon irin aikin su, li'annal jaza'a min jinsil amal, wato sakamako ana yin shi gurgurdan irin aikin da mutum yi. Wa idza qamu ila salati, sannan kuma in sun tashi zuwa ga sallah, su munafukai qamu kusala, za su tashi suna kasalallu, ba su da karsashi, a kasalance suke tashi wajen yin sallah. Yura'una nasa, suna nuna mutane ne kawai dan a gane sun yi sallah, amma ba su da kyakkyawan niyya tsakaninsu da Ubangiji. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Ma'ana sallar suna yin ta a hanzarce, a gaggauce, a gurguje.
Sannan lokacin da suka kabarta har su ce assalamu alaikum, zuciyarsu ba ta labarta musu tsayuwarsu a gaban Allah. Ha kawai suna tunanin wata duniyar su ne daban, ba ma sa tuna Allah sai dan kaɗan, wato ambatan da ba zai musu amfani ba kenan.
Na'am.
Ina fata mun fahimta. Ma'ana dai duk wannan yana nuna mana siffofin munafukai. Akwai malaman da suka fassara yukhadi'una Allah, wato munafukai suna yaudaran Allah, abin da ake nufi suna yaudaran mummunai. Domin yaudaran mummunai a matsayin su na bayin Allah ita ce sai Allah ya nuna kamar yaudarar sa ce, domin yaudarar bayin sai da ya aminta da su.
Na'am.
Ina fata mun fahimta. Wato waɗansu malamai suka fassara, waɗansu kuma suka fassara kamar yadda na faɗa da farko. Ubangiji ce muzabzabina baina zalika, suna ta kai komo. At-tazabzub shine at-taraddud a cikin harshen Larabci, rashin tsaya wuri ɗaya, ka tsaya nan ka tashi ka koma nan, ka koma nan ka tashi ka koma nan, shine at-tazabzub. Muzabzabina baina zalika, suna kai kawo baina zalika. Menene baina zalika? Yani bainal mu'minin wa bainal kafirina. Laysu bimu'minin wa laysu bikafirin. Wato su ba mummunai ba ne ba, su ba kafirai ba ne ba. Abin nufi laysu bil mu'minina zahiran wa batinan wala bil kafirina zahiran wa batinan. Su ba su zama mummunai ba a zahiri da batini, ba su zama kafirai ba a zahiri da batini. Ma'ana kanu ma al kuffari batinan wa ma al mu'minina zahiran. A zahiri suna tare da mummunai, amma a batinin su ba suna tare da kafirai. Kaga ko ina sun raba kafa, ba su bayar da 100 bisa 100 ba. Shine tazabzub din. La ilaha ula'i wala ilaha ula. Fassara ne na muzabzabina bayna zalika, wato su ba sa nan, su ba sa can. Wa man yudlilillah falan tajid lahu sabila, wanda duk Ubangiji subhanahu wataala ya batar da shi, babu yadda za ka sama masa tafarki na tsira ko tafarki na shirya. Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ku riki kafirai a matsayin ababen ƙauna ku ƙyale mummunai. Bai halatta ku yi haka ba. Ƙaunar ku gaba ɗaya za ku ɗora ta ne ga mummunai, dan Allah ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mummunai mazan su da matan su sashi masu ƙaunar sashi ne, domin alwilaya awliya ba'd, wato da in ba mu ce daga alwaliyu. Alwaliyu a cikin harshen Larabci yana ɗaukar ma'anan alqurbu, yana ɗaukar ma'anan alhubbu, wato so da kuma kusanci. Mummunai sashin su makusanta sashi ne, ba manisanta juna ba ne ba. Sashin su makaunata sashi ne, ba ƴan adawa ne tsakaninsu da juna ba. Shine ba'dhum awliya'u ba'd. Ko kuma ce awliya nan daga alwilayatu ne. Alwilaya kuma sai zanto an-nusra kenan, taimako. Wato mummunai sashin suna taimakawa sashi, wato baya tabar da sashi, kowa na taimakon dan uwansa, ba wanda yake tabar da dan uwansa, ba wanda yake kin dan uwansa. Wannan shine hakikanin yadda ya kamata mummunai su zama mazan su da matan su a kowane gari a kowane lokaci. An fahimta ko? Amma a ce mummunai su so kafirai, mutum ya so kafirai ya ƙyale yan uwansa mummunai, kaga tunda mun ce ma'anar alwaliyu din ko dai daga alwaliyu ne wanda shine alhubbu ko alqurbu, ko mu ce daga alwilaya wanda shine an-nusra. To kaga idan ka kusanci wanda ba musulmi ba, ka kaunaci wanda ba musulmi ba, ka taimakawa wanda ba musulmi ba, ka ƙi yin waɗannan ababen guda uku ga dan uwanka musulmi, to shine abin da ayar take cewa kar ka.
Na'am.
Ina fatan kun fahimta. La tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Abin nufi kar ku riƙe su a matsayin waɗanda za ku taimakawa, kar ku ɗauke su a matsayin waɗanda kuke neman kusancin su, kar ku ɗauke su a matsayin waɗanda kuke ƙaunar su ta zuci. Min dunil mu'minina, ba mummune ba. Mummune ne kaɗai za ku taimakawa, za ku nemi kusancin su, kuma za ku ƙaunace su a zuci.
Na'am.
Dan su kafirai ɗin haka suke tsakaninsu da juna. Wallazina kafa ba'dhum, haka allati sashin su masoya sashi ne, mataimaka sashi ne. An gane ku? Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In har ku ba ku aikata haka din ba, to za a samu fitina gagaruma a ban kasa da fasadi babba.
To.
Ma'ana in ku ba ku so junan ku ba, su suna son juna, ku kuna kin juna. Su suna taimakawa juna, ku ba ku taimakawa juna. Su suna kusantar juna, ku ba ku kusantar juna. To kaskanci ya zo kenan. Ta kun fitnatun fil ardi, za a samu babbar fitina. Shine rauni na al'ummar musulmi. Ga addinin da yawan mabiya, kuma shine addinin da yafi kowanne yawan hauhawa da a shiga cikinsa sama da kowane addini. Ana shiga cikinsa kafin mai tallata shi ya tallata shi. Sauran addinai a tallata su, a yi amfani da dukkan kafar yaɗa labarai da dukkan wata kafa ta isar da sako, amma su ƙi karɓuwa.
Kwarai.
Amma musulunci kuma ana ta karɓar shi a inda aka fi ko ina adawa da shi, a Turai da Amurka. Ba nan ne aka fi ko ina adawa da musulunci ba, to a nan ne kuma aka fi ko ina shiga sa yanzu.
Allah fa.
To ya kamata masu wannan addinin kenan su taimaka wa juna, su so juna, su ƙaunaci juna.
Idan har ba su yi haka ba, ya zanto ƙaunarsu da taimakonsu ga kafirai za su baiwa, to za a samu fitina a ban ƙasa.
Na'am.
Domin ka'ida ce ta rayuwa da ta gudana a tarihi, shaidu na tarihi suke gaskata ta. Babu yanda za a yi a je wani wuri kaga kafirai sun ci nasara kan mummunai sai da taimakon mummunai.
Na'am. Na'am.
A duk inda kaga kafirai sun lallasa musulmai, to akwai mummunin da ya je ya taimaka wa kafiran, ko da shawara, ko da kuɗi, ko da bayar da asiri, rahotanni na leƙen asiri. Duk shirye-shiryen da Amerika ta yi kafin ta shiga Afghanistan, gaba ɗaya ta yi amfani da intelligence na Pakistan wajen su ba ta asiran 'yan Taliban. Tunda 'yan Taliban sun yi gwamnatin da ba su da kawa a duniya sai guda uku na manta, wanda a nan ne kawai suke Qatar, nan ne kaɗai suke da ofishin jakadanci. Amma waɗanda ma suka yarda da suke taimakon su ne Pakistan, saboda ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya ne, ƙabilu sun cakuɗe da juna. Don haka sai da Amerika ta samu dukkan bayanai na leƙen asiri daga wajen intelligence na Pakistan har kafin ta iya kare abin nan Taliban Afghanistan. Kuma duk da haka sai da ta yi kawance, sojojin kawance daga nan daga can, sojojin haɗaka. To haka yanzu abin da ke faruwa a Iraq kenan, haka kuma abin da ke faruwa a Palestine wajen Yahudawa kenan. Duk waɗannan hoto da kuke gani, su wani Sa'ib Uraikat, su wani Yasir Arafat da suka yi shekaru 20 30 suna ɓata kansu lokaci, duk ba gaske ne ba. Wasan kwaikwayo kawai ake muku a talabijin.
Na'am.
Amma ba ruwansu da wani musulunci ko musulunci. Yadda bai shi a wurin Yasir Arafat, dan Falastin dan Falastin ne, sawa'un yana kiristanci ko yana musulunci, darajar su ɗaya, kimar jinin su ɗaya.
Subhanallah.
Hasali ma shi bai yadda ma ka ce dole ta musulunci za a warware wannan matsalar ba, matsala ce kawai ta siyasa. To kaga duk wannan shine abin da ke nuna maka hoton wannan. Idan ka kalli yaƙoƙi da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lokacin su Umar dan Khattab da dukkan wani abu da ya wuce baya tarihi da mai faru a yau, don haka ne. Wato in waɗanda ba musulmi ba ba su samu taimakon musulmi ba, ba za su iya yakar musulmi ba.
Na'am.
To shi yasa Allah ke jan hankalin mu, la tattakhidul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ce aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Shin kuna so ku sanya wa Allah sultanan mubina, hujja mabayyaniya alaikum akan ku, ya kama ku da hujja mabayyaniya, haka kuke so? Ma'ana idan kun so kafirai, kun baiwa Allah hujja mabayyaniya akan ku, ne kama ku da azaba. Dan tunda kuka so su kun zama su kenan, kamar da aya ta faɗa cikin suratu Ali Imran, la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalik falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allah nafsahu wa ila Allah al-masir. Sai aya ta gaba.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Ubangiji ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle munafikai suna cikin zubin ƙarshen ƙasa minan nari na wuta. Addark daidai yake da addaraja, addarajatu sufla minan nar, wato daraja ta ƙarshen ƙasa a cikin wuta, nan ne mazaunar munafikai. Allah ya tsare mu. Walan tajid lahum nasira, ba za ka taba sama musu mataimaki da zai kuɓutar da su daga wannan azaba ta Ubangiji ba. Illa allazina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka gyara aikin su, wa atasamu billah, suka nemi karfafuwa da Ubangiji ba karfafuwa da wani mutum cikin mutanen duniya ba. Wa akhlasu dinahum lillah, kuma suka keɓance addinin su ga Allah madaukakin sarki, suka yi ikhlasi gare shi. Fa ulaika ma'al mu'minin, to irin waɗannan fa suna tare da mu'minai. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, da sanu kuwa Ubangiji zai bai wa mu'minai lada wanda yake mai girma. Lafazin annifaq kamar yadda ya sha bayyana a cikin waɗansu karatutuka a baya, cewa kalma ce mai ma'ana biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaq al-asghar. Idan aka ce annifaq akbar, babban munafunci, wanda shine waɗannan ayoyi suke sharhin su, wato a zuci mutum ya ɓoye kafirci amma yana bayyana imani da harshe, to wannan shine babban munafunci, kuma shine ake kiransa annifaqul i'tiqadi, wato munafunci a aqida, munafunci a aqidance, an gane ko, munafuncin zuci. To kashi na biyu shine annifaqul asghar, wato ƙaramin munafunci.
Karamin munafunci shine wanda a zuciyar mutum mummuni ne shi, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yi imani da duk abin da ya wajaba imani da shi. To sai dai yakan yi waɗansu ayyuka na zahiri wanda ayyuka ne irin na munafukai. To wannan shine ake kira annifaqul asghar, ƙaramin munafunci, ko kuma a kira shi da suna annifaqul amali, wato munafuncin aiki, wato ba munafuncin aqida ba kenan. Shi wancan na farko shine babba, mai shi ba musulmi ba ne ba, ko da yayi da'awar imani. Duk ayoyin da suke magana akan kafirta munafikai suna magana akan irin wancan. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Da'awa suka yi innaka rasulullah, Allah ce ƙarya suke. Suka ce amanna billahi wa bil yawmil akhir, Allah ce wa ma hum bimu'minin, ba mu'minan ba ne ba. To irin wannan ayoyi suke magana akan su. Amma kamar hadisi da ya zo yake cewa ayatul munafiqi salas, ayar munafiki guda uku ce. Idza haddasa kaza, idan yi magana a ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlaf, idan ya alƙawli a ga ya saba, wa idza atumina khana, idan aka bashi amana aka ga ya ci amana. Allah manzo Allah ce alamar munafiki ce wannan. To wannan munafunci ƙarami kenan. Abinda ake nufi da munafunci ƙarami, girman sa bai kai wancan munafunci babba ba, kuma hukuncin su ba ɗaya ba ne. Dan wanda yake babban munafunci ba musulmi ba ne ko da ya da'awar musulunci. Amma wanda yake munafunci ƙarami, wato waɗansu ayyuka irin na munafukai, ayyuka na sabo, to wannan musulmi ne shi. Bambance su shine dan ka tabbatar wa kowa hukuncinsa. Dan kar mutum ya karanto innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum nasira, ya hada ta da hadisin ayatul munafiqi salasun idza haddasa kadhab wa idza wa'ada akhlaf wa idza atumina khan. Ka gani haka, to lalle ya hada ababan da suke a raba suke. Wanda wannan yana daga cikin babban kuskure cikin ilimi, hada rarrababbun al'amura ko raba al'amuran da suke a haɗe. A nan gurin ake samun kuskure cikin ilimi. Dan haka dai wanda yake yin ƙaramin munafunci, ko shakka babu aikin da yake yi ba abin yabo ba ne, sannan aikin da yake abin zargi ne a musulunci, sannan aikin da yake daidai yake da kaba'ira, ƙarya daidai take da kaba'ira, manyan laifuka, sannan kuma saba alƙawari daidai yake da kaba'ira, sannan kuma cin amana daidai yake da kaba'ira. Amma mai yin waɗannan al'amura ba za ka ce ya kafarta ya fitar ga musulunci ba, irin yadda ba za ka ce mazinaci ko mai shan ya fitar ga musulunci ba. Mummuni ne mai sabo, mummuni ne wanda ake masa razani da gidan wuta sakamakon ayyukansa. Idan ya tuba, Ubangiji ta Allah sai ya karɓi tubansa. Idan bai tuba ba, yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. In ya ga dama ran tashin kiyama ya gafarta mishi, in ya ga dama kuma ya kafa shi da azaba gurgudan laifinsa, amma ba zai dawo ma. Ina fata an fahimta. Amma wanda yake annifaqul akbar, wannan kan dama shi a cikin wuta ma a ƙarshen ƙasa, fi darkil asfal minan nar walan tajid lahu nasira. To menene ma'anar illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba?
To.
Akan yi maganar laifi sai a yi maganar tuba, aka yi maganar shirka aka yi maganar tuba, aka yi maganar kafirci aka yi maganar zina, aka yi maganar kisan kai sai aka yi maganar tuba. Shin tuba daga waɗannan ababen da iri ɗaya ne? Illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba. A nan gurin kenan. A can gurin kuma fa idan salaka al-ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum fakhuduhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu.